Ministan Abuja Nyesom Wike ya gargaɗi gwamnonin jihohin Najeriya da 'yan siyasar da ke goyon bayan gwamnan jihar Rivers Siminalayi Fubara da cewa za su fuskanci sakamakon cin amanar da suke marawa baya. Wike ya yi wannan jawabi ne a Fatakwal, babban birnin jihar Rivers, yayin ƙaddamar da hedikwatar Rivers State Renewed Hope Ambassadors, ƙungiyar da ke aikin tattaro goyon baya ga shugaban Najeriya Bola Tinubu gabanin zaɓen 2027. Ministan ya ce saƙon gargaɗin ya aike shi ne musamman ga gwamnonin da ke kan wa'adin mulki na biyu kuma suke shirin tsayar da wanda zai gaje su. A cewarsa, duk gwamnan da ke goyon bayan wanda ya ci amanar ubangidansa ba zai tsira ba, domin magajinsa zai fara yi masa tawaye tun kafin a je ko'ina. Wike ya kuma bayyana cewa magoya bayan Tinubu a Rivers ba sa buƙatar goyon bayan gwamna mai ci domin yaƙin neman zaɓen 2027. Yana mai cewa suna da sanatoci, 'yan majalisa da shugabannin ƙananan hukumomi da wasu jigajigai da za su yi aikin. A wani ɓangare kuma, jam'iyyar APC ta bayyana dalilan da ya sa bata shirya gangamin tarba ga gwamnan jihar Siminalayi Fubara a hukumance ba tun bayan sauyin sheƙarsa zuwa jam'iyyar. Shugaban jam'iyyar na Najeriya, Farfesa Nentawe Yilwatda, ya ce jinkirin ya biyo bayan dabarun siyasa da la'akari da yanayin arewacin ƙasar, musamman kusantar watan azumin Ramadana. Sai dai ya jaddada cewa hakan baya nufin Fubara ba shi da cikakken iko a APC ko a jihar Rivers a siyasance ba. DW Hausa, Faruk Ahmad Kafin Hausa.
DW Hausa, Hausa, Hausa.